Rasulallahi Ummul Hassan wal Husaini alaihi salatu wassalam. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sharif ala sayyidatina Zahra'u Zaharatu sirrillahi fi badinihi wa zahirihi ummul muhsinu. Duk da naji ana kiran sallah, to amma saboda yanayin lokaci, 'yan biki ma in suna yi ina ga ba sa tsayawa. To alhamdulillah, hakika muna cikin farin ciki da kuma murna da kuma jin daɗi bisa wannan haɗuwa. Wannan haɗuwa wata haɗuwa ce mai cike da tarihi babba, kuma hakika yana cikin sanadi da dalili wanda ya ƙarfafa zuciyarmu a cikin halartar zuwa wannan guri. Cewar wannan guri an kira shi a matsayin taro ne na Yoma Zainabul Kubra. Ba wani mumini mai imani wanda ya fahimci gidan Annabi gwargwadon iko, idan an ce Sayyidatuna Zainabul Kubra, ya zama wajibin wannan bawa ya yi azma, ya yi himma, ya yi ƙoƙari ya ga kar a gabatar da wannan al'amari babu shi. Wannan ya ta Annabi Muhammad, Sayyidatuna Zainabul Kubra, ɗaya ce daga 'ya'yan gidan manzan Allah, kuma wacce take da babban haƙƙi, ma'ana haƙƙi da ya cancanta, haƙƙi da ya cancanta ya kamata a cikin wannan al'ummar ta musulmai ya zama tutar ta kullum ta zama abar ɗagawa. Wannan ya ta Annabi a cikin 'ya'yan manzan Allah wata fitula ce da Allah ya wato taimaki wannan addinin na musulunci da ita. Da farko zan ɗan koma baya. A Sayyidatuna Zainabu Al-Kubra ya ce ga Imamu Aliyu ɗan Abi Talib, wacce na Fadimatu ‘yar manzan Allah ita ce mahaifiyarta. Kuma Sayyidina Rasulallahi shine kakanta, Sayyidina Alhassan yayanta, Imamu Husaini yayanta. Abinda ya sa na koma baya ne wannan tanbihin, don mu san wato matsayin wacce muka haɗu domin ta. Wata umda ce da ba a zama mumini ko musulmi face sai da soyayyarta da imani da ita. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ya so ahalina fiye da yadda yake son komai a rayuwarsa. Wannan Sayyidatuna Zainabul Kubra, shugabarmu, wata alkhairi ce a cikin wannan addinin. Kamar yadda na faɗa, tana cikin ruhi rayayye da ya riƙe wannan addinin na musulunci muke yin sa har yanzu. Ina tabbatar muku da Allah, a cura a dunkule, da ba dan rayuwar Zainabul Kubra ba, to ina tabbatar muku da Allah da musulmai ba su san wane irin musulunci suke yi ba. Da ba mamaki musuluncin da zai yaɗa a duniya, wato a same shi gaba ɗaya ba irin musuluncin da manzan Allah ya kawo ba ne. Rayuwar Sayyidatuna Zainabul Kubra ita ta dawwamar da wannan musuluncin har gobe muke kamanta koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikinsa. Don haka iya wannan in aka faɗa a martabarta, Ya isa mu gane alkhairin da rayuwarta ta yi mana. Kuma wannan Asaidatuna Zainabul Kubra san Allah. Allah ya wato ya halarci manzan Allah. Allah ya kimsa wa Sayyidina Rasulullahi tsananin ƙaunar Zainabul Kubra. Wannan so da Annabi yake mata, so ne da ya gada koyi ga mahaifinta Sayyidina Ali, kuma ya gada koyi ga Annabi ga mahaifiyarta Nana Fadimatu Zaharau, ya kuma gada wa ɗan uwanta Imamu Hassan soyayyata, ya kuma gada wa ɗan uwanta Imamu Husaini soyayyata. Da haka wannan gado da Sayyidina Ali ya samu da Nana Fadima da Alhassan da Husaini na soyayyar Nana Fadima, kenan ya zama wajibi, gado ne da ya tabbata ya gadu ga duk wani mai imani da Allah da manzan Allah. Wannan Sayyidatuna Zainabul Kubra, a maganar Sufi ya yi magana wata muhimmiya da yake cewa ba a yi wa Annabi halacci ba mutuƙar Zainabul Kubra ta zama ɓoyayya a cikin wato wannan addinin, domin duk wani wanda ruhinsa ya riƙe wannan addinin yawanzu ya zo kamar yanzu, ina tabbatar muku da Allah, ba wanda ruhinsa ya riƙe wannan addinin ya tabbata zuwa yanzu kamar Zainabul Kubra a cikin dukkan halitta gaba ɗaya. Domin ita wato Zainabul Kubra, Allah ya ƙara mata yadda, ta zama wani akushi ne na Allah, mazubin duk wani ɗaci na baƙin ciki wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai sha a bayan yayi wa fati. Zainabul Kubra ita ce wannan akushin zubar baƙin ciki. Ta zama kuma wani muzubi na baƙin cikin da Nana Fadimatu, Allah ya ƙara yadda da ita, za ta ɗanɗana a bayan wafatinta. Zainabul Kubra ita ta ɗanɗani wannan baƙin cikin. Haka baƙin cikin da sai na Ali zai ɗanɗana na abin da aka yi wa kisan gilla wa Imamu Hassan, kisan gillan da wato na Husaini ake faɗa, saboda na Imamu Husaini wani abu ne mabayyani da aka wato fita fili na daga da yaƙi, amma irin kisan da aka yi wa Imamu Hassan wani irin kisa ne da ya kamata musulmai su san shi. Wani yana cewa wai mai isa duk magana sai an rinka zantar da abubuwan baƙin ciki da suka faru? To lillahi fillahi ilallahi, Allah bai shirya wa gidan manzan Allah wani tarihi bayan tarihin imani da Allah da yarda da Allah da bin Allah da bautar Allah da sanya Allah waliyi akan komai. To Allah bai ba wa gidan Annabi wani tarihi da za a ɗaukaka shi ba irin ɗanɗanar musiba da baƙin ciki. Duk wanda yake ganin me yasa duk magana an zo sai a dinga faɗar abubuwa marasa daɗi, haka Allah ya tsara wa annabawa. Ka koma ka ji labaran annabawa a cikin Alƙur'ani. Duk lokacin da Allah zai ba da labarin annabi, yana ba da labarin musifar da annabin ya sha ne. Da haka zantar da gidan Annabi a matsayin sun ɗanɗani musifa, Alƙur'ani aka yi koyi da shi. Zan ba da misalin annabawa guda biyu ko uku in wuce. Da Allah ya tashi ba mu labarin Annabi Ibrahim, Allah ya ƙara yadda da shi, labari aka baka wanda yake na yayi shugabanci, yayi jagoranci, yayi mulki, ya ji daɗi, ya umarni, ya hani, shi Allah ya baka? A Allah labari ya baka na gwagwarmayar da Annabi Ibrahim ya sha tun daga cikin gidansu wajen iyaye ko wakilan iyayensa, har.
Har kuma Allah bai ɓoye ba, ya ba da labari mafi ɗanɗanar musiba wacce Annabi Ibrahim ya sha yayin jefa shi cikin wuta. Allah ya baka labarin nau'in yadda aka yi dinga ganganko wajen ƙaddamar ko hura wutar ko tabbatar da ita. Kuma Allah ya baka labarin yadda aka zo da shi da majaujawa aka jefa shi cikin wannan wuta. Wannan labarin Allah i baka akan Annabi Ibrahim a Alkur'ani. Da haka idan kana tuhumar ana zantar da ɗaci da baƙin ciki da musifar gidan Annabi Muhammad, to ka sani koyi aka yi da Alkur'ani da zancen Allah. Dan annabawa Allah yana ba da mafi labaransu na musiba ne da ɗanɗanar kunci da tashin hankali. Saboda haka zantar da gidan Annabi a bisa musifar da suka sha koyi ne da Allah, kuma koyi ne da Alƙur'anin Allah. Da Allah ya tashi ba da labarin Annabi Yusufa, me ya fara baka labari akan rayuwar Yusufa? Allah ya kambaba maka labari, ma'ana ya faɗaɗa maka labari ne akan irin musiba ta ƙiyayya da hassada da cuta da cutarwa wacce ‘yan uwan Annabi Yusufa suka yi mar, da irin musifar da ya ɗanɗana da aka jefa shi a rijiya, da irin musifar da aka wato kai shi aka sayar da shi matsayin bawa, da irin musifar da aka saka shi a kurkuku. Kenan wa ya ba da wannan zancen? Allah ne ya ba da labarin musifar da Annabi Yusufa ya sha. Saboda haka wanda suke ganin zancen gidan Annabi ana zantar da musiba da abin da suka sha na bakin ciki, ku kwantar da hankalin ku, koyi ake da Allah da Alƙur'anin Allah. Dole ne ba ka ƙara ƙaunar wani abu da ganin girmansa da jin lahazar ɗanɗanon shauƙinsa sai kana da tarihin masifa da abin da ya sha na baƙin ciki. Zan ba da wani misali. Mace ce tana gidan mijinta, sai ta fita ta bar 'ya'ya guda uku. A cikin 'ya'yan nan sai kullum in aka zo sai a ce mata, wance, yaran nan wallahi suna cikin wani hali, amma ba wanda ya fi shan musifa irin Yahuza. Ina ba da misali, a ce a cikin 'ya'yanta akwai mai suna Yahuza. Kullum za a ba ta labarin musifar da Yahuza yake sha a gidan babansa. Duk ran da ta farka daga bacci, idan za ta tuno 'ya'yan nan guda uku, wane ne na farkon wanda yake fara faɗowa zuciyarta? Yahuza. Saboda shi ta fi sanin yana cikin musiba. Saboda haka Allah ya koyar da bayinsa, al'ada ce ta ɗan adam, duk ran da yake son wani abu sai ya gane abun nan ya ɗanɗani musiba da baƙin ciki, to a lokacin yake ƙara ɗamarar sansa da ganin girmansa. Ba zan wuce ba, zan faɗa mana wani dalili. Yana daga cikin Yahudanci da izalanci da ɗabi'u waɗanda aka yi amfani da su wajen rage wa muminai ɗanɗanon manzan Allah a zuciyarsu. Akwai makamin da aka yi yaƙi da shi. Mumini musulmi amma baya jin lahaza ta shauƙi da ishki da wuddu na Annabi Muhammad. Kawai dai zai yadda ai manzo Allah mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, yayi kaza, sallallahu alaihi wasallama. Amma wani makami aka yi amfani da shi ya rage ma jin ɗanɗanansa a zuciyarka? Shine ɓoye maka ahwal, musibu, ƙalubale, wahalhalu da Annabi Muhammadu ya sha. Yana cikin kissoshi da tarihin da aka yi amfani da su aka ɓoye su saboda kar musulmai su samu soyayyar Annabi mai ƙarfi. Kullum aka tashi in za a gaya maka ƙalubale da Annabi Muhammadu ya sha, sai a ce maka mutanen Makka, Ɗa'ifa sun jefe shi, sannan an yaɓa mar mahaifar raƙumi, ai an matsanta mar har ya bar Maka, Ya iya wannan zai zama ƙalubalen da Annabi zai iya barin mahaifarsa kamar Maka? Kana ga Allah da kansa sai da ya shaidi irin soyayyar da manzan Allah ike wa Maka. Allah da kansa ya shaida Annabi yana tsananin son Maka, domin manzan Allah yana hijira, yana tafiya zuwa Madina, amma yana waiwayen Maka saboda tsananin soyuwa da Allah ya samar yake wa Maka. Amma sai ka ji in an ce ƙalubalen da Annabi ya sha, kwata-kwata ba su fi guda biyu ba. Mai yawan bincike ne watakila in ya sa'a ya gano guda biyar. Ina rantse muku da Allah, duk ƙalubalen da wani annabi ya sha a rayuwarsa, manzan Allah ya sha dubu dubun wannan musifa. Amma an ɓoye wa musulmi, ba a sanar da su, ba a karantar da su ƙalubale da wahalhalu da musifar da Annabi ya sha. Manzo Allah daga hajjil wada'i, daga hajjil wada'i, daga Maka, kafin Annabi ya ƙarasa Madina, sai da aka kai masa harin a kashe shi so tara, a wani ƙaunin so 13. Iya daga barowarsa daga Maka kan ya shiga Madina, an kai mara harin a kashe shi ya kai so tara ko so 13. Wa ya san wannan kisan ma? Wa ya san wannan labarin ma? Har ka ji an rawaici hadisi.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka ji an rawaici hadisi. Na ji wani malami, a yi haƙuri, an gana miƙe, wani sabon karatu ne, babban karatu da duniyar ilimi ta rufe shi, ta ɓoye shi, kuma zan faɗe shi, na yi imani da Allah ba wanda ya taɓa jinsa. Malamai a karatunsu da abin da suke bayarwa na fa'idar tsarin mutanen ɓoye, ma'ana aljanu, sai a baka wato wata aya a cikin Alƙur'ani da nufin labartar da cewar lokacin da aljanu suka tasarwa Annabi Muhammadu, lokacin yana dawowa daga Maka zai je Madina, aljanu sun nemi su tare shi wai da itacen wuta. Wani aljanin ma in ya buɗe bakinsa sai a ga wuta. Ma'ana dai aljanin suna kai kawo, fuskokinsu a ɗaure tare da itacen wuta a hannunsu. Sai Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kullama auqadu naran lil harbi adafa ahalla. Ma'ana sai ya zama wannan aya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dinga karantawa, aljanin nan suka wata iska, wata guguwa ta zo ta share waɗannan aljanin. Da Allah zan yi tambaya, idan mu ɗan adam a rauninmu da gazawarmu da kasawarmu, aljani zai iya kawo mana hari, a tunaninka aljani zai iya kai wa Allah hari?
Wane mutum?
Aljani zai iya kai wa Allah hari? Ina wata kuwa, ina wata dama, ina wani abu da Allah ya gina aljani da shi na tasarifi da buwaya da ya isa i kusanci wanda Allah yake cewa tawajjaha haisu shi'ta fa innaka mansur? Wani kuwa ne da aljani da zai iya kusantar wanda Allah yake cewa wallahu ya asmuka minan nas? Wani kuwa ne da aljani zai iya tinkarar wanda Allah yake cewa inna kafainakal mustahzi'in? A'a, duk Allah ya gaya Annabi wannan, kuma ai tunanin wai akwai wata ƙungiya aljanu wacce ta kawo masa hari bayan ya baro Maka kan ya shiga Madina. Zan gaya muku tsakani da Allah, hari ne na mutane wanda suka kai wa manzan Allah daga Maka kafin ya shiga Madina. Hajjul wada'i fa nake faɗa, kar a ɗauka a hijira. Bayan ya je wato ya hajjin ban kwana, akan hanyarsa ta dawowa Madina, Aka sami mutum 13, a wani kaulin mutum tara, kamar adadin harin da aka dinga kai masa, suka ɗaure fuskokinsu. Maza Allah yana kwance tsakar dare ne, ruwan aljanna ya kunna wuta don ya ga guri. Aljani yana da wani da shi bai fi son duhu ba. Ɗan adam ne in ya shiga duhu yake buƙatar haske, amma ba aljani ba. Amma su waɗannan da suka zo wa Annabi farmaki sun kunna wa itace wuta don su gane a ina Annabi yake. Kenan aljani ne zai kunna fitila don ya ga wani? Saboda haka wannan suna cikin ɓoyayyen abubuwa da aka ɓoye na ƙalubale da Annabi Muhammadu ya sha. Manzo Allah da kansa yake cewa wane, wato da suka kawo mar harin, sai Allah ya turo guguwa, guguwa kuma mai cike da walƙiyar haske, kamar yanayin in za a yi ruwa. Sai wannan iskar ta dinga kwance ɗaurin da suka yi a fuska. Ne ruwan aljani ya ɗaure fuska wai kar ka gane shi? Aljani ne zai zo ya ɗaura wani abu a fuska wai kar a gane shi? Saboda haka mutane ne. Manzo Allah iska ta zo ta kwakwance wannan ɗaurin da yake fuskokinsu. Annabi da kansa, Huzaifatul Yamani, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ina jin lokacin da manzo Allah yake cewa wani hadda kai yanzu, wani hadda kai yanzu, wani hadda kai. Huzaifa ya ce duk na ji Annabi ya kama sunansu. To ka taɓa jin sunan mutum ɗaya a cikinsu? To me yasa aka ɓoye ma kissar? Kar ka tsananta binciken gane akwai wane ko wane a ciki, shine dalili kawai. Duk ƙalubalen da Annabi ya sha an ɓoye wa duniya ne, saboda wanda suka bashi matsalar ba a so a san wane ne da wane. Duk ran da wani ya cuce ka, sai ake ɓoye ya cuce ka don a kare alfarmarsa. To ana nuna alfarmarsa ta fi alfarmarka, kai da ake cewa ake ɓoye an cuce ka. Wannan magana ce mai faɗi, ku yi haƙuri. Na so nuna muku murna ta da wannan yawmul Zainabul Kubra, kuma yana daga cikin sanadi wallahi na zuwa da cewar a buɗe wannan al'amarin da rayuwata da numfashina. Amma ban nufin magana ta bar kan Sayyidatuna Zainabul Kubra zuwa wata magana ba, amma dai haka Allah ya shirya. Ina gaya mana Zainabul Kubra wata abar so ce a gun Annabi, wata abar so ce a gun Allah, wata abar so ce a gun 'ya'yan gidan manzon Allah, dan ya kasance suna nuna mata so da shaƙuwa da ba ta kariya fiye da yadda suke ba wa kansu. Don haka akwai wajabci, duk ran da kaga Annabi ya so wani so mai tsanani, wajibi ne in kana da imani kai ma ka so shi so mai tsanani. Wanda suka haɗa wannan al'amari na Zainabul Kubra, Allah ya muku albarka, Allah yi muku albarka, Allah yi muku albarka. Kuma mu ma da kuka kirawo saboda ayyana ranar Alhamis ɗin makon na na Fadima da muka yi da Yoma Zainabul Kubra, kuka kira wannan maulidi da matsayin wannan suna, to kiran da kuka yi mana mu ma muna godiya. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma wannan abu Allah ya zartar da shi muddin rayuwa. Na yi imani da Allah ba a fara abin alkhairi a zo a yanke shi. Don haka za a ci gaba da yin maulidai masu sunan Yomu Zainabul Kubra daga nan har ila yawmul qiyamati. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara mana san manzon Allah, Allah ya ƙara mana san zuriya Annabi, Allah ya bar mu da Fadima, Allah ya bar mu da Fadima, Allah ya bar mu da Fadima da Sayyidina Ali da Hassan da Husaini da zuriyarsu. Allah ya ba mu albarkacin duk imamai 12 waɗanda Annabi Muhammadu ya zaɓe su a cikin 'ya'yansa, har waɗanda suke kuma 'yan uwansu na kowane ɓangare. Allah ya ba mu albarkacinsu, ya Rabbi, ya Rabbi, alfarmarsu. Allah ka biya bukatunmu. Allah dan zuriyar gidan Annabi baki ɗayansu, Allah ka haɗa mu da farin ciki, ka tsare mana baƙin ciki, ka tabbatar da mu akan shiriyar manzon Allah. Wannan soyayya ta gidan Annabi da mutanen gidansa, ya Allah ka daɗa gadar mana da ita, da mu da zuriyarmu da ire-irenmu ila yawmul qiyamati. Muna alfahari yau ga 'ya'yanmu sun fara aiwatar da wani taro da sunan Yomul Zainabul Kubra.
Wannan abu rayuwar mu ta yi albarka, kuma ko yanzu muka koma mun ji daɗi, mun gode, mun gode, mun gode wa Allah. Allah ya ta ɗaukaka mana rayuwarku yadda kuka yi wa Zainabul Kubra. Allah ya daɗa ba wasu daga cikin 'ya'yanmu hasken fito da wasu abubuwa na cikin gidan manzon Allah sallama, kuma haka za su yi ta fitowa wani na bin wani. Ku dai 'yan bakin cikin gidan Annabi sai dai ku mutu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, bil Mustafa balig maqasidina wa ghfir lana man madaya wasi al ƙarami. Maulana ya sami'u du'ana, la taqada rajana bi jahi sayyidina wa nabiyyina wa maulana wa habibana qudwatina wa malazina wa jaddi habibi Muhammadur Rasulullah.